Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A matsayin ku na fondatar na wannan makaranta na Usman bin Affan, idan muna so kuna bayani ne da jan hankali ga ɗaliban ilimi, yara da kuma iyayensu, musamman a lokaci da ake ciki na vacance, dangane da abin da ya shafi karatu, insha Allah ta'ala.
Alhamdulillah wakfa wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake da tarin ni'imomi ga bayinsa, mai albarka ga bayinsa. Kuma babu shakka wannan tambaya ta dace da lokaci wanda muna lokaci na ijaza, lokaci wanda ake ɗaukar shi a matsayin lokaci na hutu na 'yan makaranta ta boko, wanda lokaci ne wanda ya kamata a yi amfani da shi, musamman ɗalibai na makarantun Alkur'ani da sunna su yi ƙoƙari su ga siribanci wannan lokaci takaitacce wanda a cikin watanni guda 12, wannan watan guda uku su ne kaɗai watannin da ɗalibai suke samun dama su yi karatu yadda ya dace su yi karatu, ya zama to akalla a cikin sati sun samu kwana 5. Akan wannan muke jan hankalin ɗalibai su dage, su sani cewa na daga cikin babbar daraja ga ɗalibi ko kuma ga yaro ko yarinya ya ga ya samu kan cikin ɗalibi na ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ɗalibin ilimi ko mai neman ilimi na addini komai ma yana mashi addu'a, hatta kifin da ke cikin ruwa da tururuwa da tsuntsun da ke yawo a sama, to suna yin addu'a ga ɗalibin ilimi. Kenan wannan daraja ce mafificiya wanda ya kamata a ce ku yi farin ciki da ita, ku yi ƙoƙari ku zamanto ɗaliban ilimi cikakku, ba wanda in sun ga dama ba. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana suwaye mafi alkhairi a cikin al'umma. Mafi alkhairi cikin al'umma shine khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Wanda yafi kowa daraja a duniya ba minista ba ne ko shugaban kasa ko general ko marishar ko injiniyar ko doktor, waɗannan ba su ne mafi alkhairin mutane ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mafi alkhairi a cikin wannan al'umma man ta'allama alqur'ana wa 'allama, wanda yayi ƙoƙari ya je ya koyi alqur'ani kuma yake koya shi. Kenan wannan shine daraja, kololuwar daraja ga dan adam, musamman a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne muke kiran ɗalibai kowa ya dage ya zamanto ya iya Qur'ani kuma yana koyar da Alqur'ani. To wannan lokacin shi kaɗai ne wanda za ku yi amfani da shi, wanda zai ba ku dama ku iya Alqur'ani sosai har ku samu damar koya shi. Wannan shine amsa ta farko dangane da abin da ya shafi ainihin ɗalibai na ilimi, ku dage ku ribanci wannan daraja ta mafi alkhairin al'umma. Sannan kuma uwaye, muna jan hankali ga uwaye wanda da dama daga cikin waɗansu uwayen ba su fahimci nauyin da Allah maɗaukakin sarki ya rataya musu ba. Duk wanda Allah ya baka ɗiya, kai ka haifa ko kuma haifan maka aka yi, to wannan wata amana ce wadda take hannunka, wanda za ka yi ƙoƙari ka ribance ta a cikin rayuwa. Rishin ribanta ta kuma zai iya ja maka asara. Manzala sallallahu alaihi wasallam da yake so ya kwadaitar da al'umma su tilasta 'ya'yansu karatun Alkur'ani, su kula musu, su ba su goyon baya, sai ya karanta da mu cewa duk wanda ya haddace Alkur'ani ranar tashin alkiyama, ma'aifan uwayen da suka kula da karatun nashi, su Allah zai kira su a cikin bainar jama'a ya sa musu wata gala ta daraja wanda ba wanda yake da irin wannan galal sai wanda yake da ɗansa ya haddace Alkur'ani mai girma. Kenan ya kamata uwaye ku san cewa wani bonus ne a irin wannan lokacin da ya kamata ku ribanta, ku matsa ku ba da kowace irin gudunmuwa ga 'ya'yanku don ku ga sun haddace Alkur'ani, don ku samu wannan daraja a ranar tashin alkiyama. Sannan mu sani cewa yanda muke tukuru mu jajirce mu ga sai mun samu 'ya'yanmu sun samu ilimi na zamani, to wannan ƙoƙarin linkin ba linki ne ya kamata mu yi don 'ya'yanmu su samu karatun Alkur'ani da kuma ilimi na addinin Musulunci, saboda nan ne ake samun tarbiyya, nan ake samun haƙƙin Allah da manzon Allah, nan ne ɗanka zai san haƙƙin kai ma'aifin shi da ma'aifiyar shi. Saboda Allah maɗaukakin sarki duk inda yake magana akan abauta masa sai ya janyo haƙƙin uwaye, ya yi idafa shi, ya kara, ya ce idan an ya ce abota sai ya ce wa bil walidaini ihsana, wa bil walidaini ihsana, uwaye a kyautata musu, a kyautata musu. Ashe ba za ka iya samun ɗan naka ya zama to mai da'a da kyautatawa gare ka ba sai ka yi ƙoƙari ka ɗora shi akan tafarkin da zai san matsayin kai uban ko ya san ki matsayinki na uwa.
To shine muke jan hankalin uwaye a yi amfani da wannan lokaci na utula, wanda ake cewa lokacin hutu ko lokacin bakans, a sa yara su samu karatu a kowace rana, ba dare ba rana, a ce suna hanyar zuwa makaranta don samu su ribanci lokacin kai ya taho musu a banza. Idan muka diba da an fara lakwal, sati kwana ɗaya ne kawai ake samun cike, ranar Ladi ne kaɗai. Amma yanzu kwanakan gaba ɗaya har Alhamis da Juma'a ma akwai karatuka da aka sanya a makaranta. Kenan uwaye muna jan hankalinku ku dage ku ribanci wannan falala, ku tilasta, ku kama, ku dage, ku agaza ɗiyanku su kula da abin da ya shafi karatu na addini a irin wannan lokaci mai albarka.
To, sallam. Jazakumullahu khairan, Allah ya saka da khair insha Allah.